Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau da izinin Allah da yardan Allah tare da taimakon Allah, za mu ci gaba da karatunmu na cikin littafin Kitabu Saulajan fi Istila'i ala Banatil Jani, a inda muke kawo ma 'yan uwa ayyuka na mallakar mata hadimai wa'inda suna da ƙarfi sosai, wanda idan mutum ya mallake su, to dukkanin abin da yake so a wannan duniya to kamar ya samu ne da izinin Allah. To yau za mu tashi a kan bayani a kan amfani da 'yan mata na Kahanas. Wannan ita ma sarauniya ne wadda za a yi aikinta idan ka ga dama ka mallake ta ko ka aure ta. Lallai insha Allahu kamar yadda kuka ga mun yi bayani a shi wannan bidiyo da izinin Allah. To amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, ya kai ɗan uwa, taimaka ka danna alaman subscribing idan baka danna a wannan channel ba, sannan ka danna alaman liking a wannan bidiyo, sannan ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. A kowane lokaci da mun ɗaura sabon sirri, YouTube za su sanar da kai ba tare da zaman jira ba. Insha Allahu ta'ala za mu yi muku bayani dalla-dalla a saɓanin yadda muke yi da. Insha Allah wannan bayani zai zo ne dalla-dalla yadda kowa zai fahimta da izinin Allah, da kuma sharuɗan da yake da ga wanda ya ga zai iya insha Allah. Wannan bayani yana bayani ne na salon aiki da halittu na rauhaniya da ake kira 'yan mata na Kahanas. Bayan an sami izini yin aiki da su, za a samu yadda ake so da izinin Allah. Ma'ana za a nemi izinin rauhani. To kamar yadda kowa ya sani, ga wannan sirrika da muke bayarwa za a tuntuɓe mu mu yi ƙarin bayani akan izinin rauhani da kuma yadda ake bi, domin wa'innan manya-manyan hadimai ne, dole sai ka yi tambaya ga malam ya yi maka cikakken bayani, wato fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamuna. Lallai insha Allah to za mu bayyana muku yadda abin yake. To insha Allahu ta'ala matakin aiki da wannan hadima kenan. Baccin ka samu izini, kafin ka fara dole ne mutum ya sami izini na rauhaniya domin yin wannan aiki. Ba za a iya yin wannan aiki ba ba tare da an sami izinin sa ba. Sannan kuma dole ne mutum ya nisanci jama'a kuma ya zaɓi wuri mai tsafta wanda zai dace da irin wannan aiki, wato waje mai kyau dai inda za a yi wannan aiki, ba kowane waje ne in ka samu za ka je ka yi wannan aiki ba. Sannan kuma wuri zai kasance shiru, babu hayaniya ko wata matsala, wato waje dai mai kyau a ɗakin da za ka yi aiki ya kasance waje ne mai kyau, ba hayaniya, ko ya kasance lokacin da za ka yi aikin ba hayaniya ko kowa ya yi kwana. To bayan haka, bayan ka shirya wannan, za ka nisanci cin abubuwa kamar haka: nama, kifi, ƙwai da sauransu. To bayan ka zo ka shirya lokacin da za ka yi aikin, za ka zo ka yi miftahul amal selful ammar, zai karanta wa'innan sunayen sirri, wa'innan sunaye kenan.
Dole mutum ya karanta wa'innan sunaye da aka ambata a tsawon kwanaki 7. Ana karanta wa'innan sunaye ƙafa 1000 kowane dare. Bayan kowace sallah, ma'ana bayan kowace sallah za a karanta su 1000. Bayan kowace sallah, ma'ana za a karanta ƙafa 1000 kenan. To ita bayyanan wannan hadima, bayyanar ta yadda take bayyana bayan an kammala kwanaki 7, wannan hadima za ta bayyana. Idan ta zo ta bayyana, ba ita kaɗai za ta bayyana ba, za ta bayyana tare da hadimanta, ma'ana su da yawa za su bayyana. Wato idan ka mallaki wannan hadima, ba zai kasance ka ce ita kaɗai ne za ta yi ma aiki, su da yawa ne, domin tana tare da hadimanta da yawa za su bayyana ma. Za su buƙaci mutum ya amince da su a matsayin aboki ko mata. Ma'ana za ta yi maka tambaya a kan cewa ka amince da ita a matsayin abokiya ko mata. Wato idan kana so ka aure ta, to shine sai ka ce kana so ka aure ta kenan. Idan kuma kana so ne ta zama akan abokiyanka, to za ta zama abokiyanka, tana taimaka ma akan kowane aiki naka, ma'ana za ka mallake ta kenan. Idan kuma mutum ya amince, to zai sami duk abin da yake so a gare su kenan insha Allahu ta'ala. Turaren da za a nema wajen aikin kenan, ana amfani da turaren bukuru mai ƙarfi, ma'ana turaren hayaƙi kenan. A yayin yin wannan aiki dole mutum ya riƙa amfani da turare na musamman mai jawo kiran wannan hadima kenan, kamar yadda za mu ambaci wa'innan hayaƙi kamar haka. Na ɗaya shine Hubbu Rashid, kowa ya san wannan turare bai da tsada. Domin wa'innan turaruka gaba ɗaya 3000 na sayan su. Sai na biyu shine Hubbul Hadal, na uku shine Luban Zakar. To wa'innan turaruka dai kam ba tsada ke gare su ba, domin ba ma kawo sirri na turare mai tsada har da zai sa a je a cuce ka ko a je ka ta wahalar neman shi. Wannan turaruka ana amfani da su yayin yin aikin ana hayaƙi, lallai insha Allahu. To wannan kuma aikin kenan. Wannan aziman da ake karantawa kenan insha Allahu. Saboda haka insha Allahu wannan sirri kenan. To bari mu je a cikin gargaɗi. Wannan aiki ba za ka yi shi ba kai kaɗai kawai da ka ji an yi bayani ko ka gani ka ɗauka ka je ka fara aikatawa. Wannan idan ka yi haka, to za ka iya jawo ma kanka matsala. Sannan idan mutum ya fara shi ba tare da cikakken bayani ba ko ba tare da cikakken sani ba, to zai iya fuskantar matsaloli a sakamakon yin wannan aiki. Sannan kuma ba a ba da shawarar mutum ya yi wannan aiki ba, ba tare da ya samu izinin shi ba. Sannan insha Allahu ta'ala wannan su dai ne sharuɗan aikin kamar yadda kuka ji mun yi bayani. To insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Idan kana buƙatar wannan sirri ko kana da sha'awar shi, to za ka muna magana ta WhatsApp mu maka cikakken bayani yadda za a yi shi, sannan kuma da hanyoyin da za ka bi cikin sauƙi ka samu nasara.
Saboda haka insha Allahu a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada ku manta da danna mana alaman subscribing domin wannan channel namu ta samu karɓuwa a duniyar YouTube, kai ma ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Kowane lokaci muka ɗaura sabon bidiyo, YouTube sanar da kai. Kada ka manta da danna alamar like a wannan bidiyo, kada a manta da sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Idan kana buƙatan wa'innan ƙarin bayani, za ka iya muna magana ta WhatsApp ko kuma mana magana ta comment. Mai buƙatan kuma wa'innan irin bidiyoyin na sirrika, to kun ji abin da zai yi: ya danna alamar subscribing, sannan ya danna alamar liking, ya yi sharing. Kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri, YouTube za su sanar da kai da izinin Allah. To saboda haka a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Da haka muke cewa ma'assalam, wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.